Masu kallon mu a Fa'ida ta Kowa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri inda muke tattaunawa a ɓangaren Ina Mafita, inda muke tattaunawa akan gidan aure. Wancan karan da kuka gan mu kuka ji mu, mun tattauna akan muhimmancin gidan aure, kuma tabbas abubuwan da aka faɗa mun tabbatar da cewar wannan ma wato batu ne da za a tabbatar da cewa lalle gidan aure yana da muhimmanci. Sai muka ce za mu tashi a gidan aure makaranta ta farko ga kowane irin mahaluki da Allah ya halitta a doron ƙasa. Wato gidansu nan ne makarantarsu ta farko. To kamar koyaushe muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, kamar yadda kuka sani, shi dai Malam Abdulkadir Ali Ahmad jami'i ne daga Kwalejin Ilimi ta Tarayya da ke nan birnin Kano. Kuma kamar koyaushe da muke tunatarwa akan cewar a ringa subscribing, ana sanar da 'yan uwa, kuma ana rarraba musu domin su gani a amfana matuƙa, musamman waɗanda suke shirin yin aure ko kuma an yi aure a cikin farko-farko, wanda in ana saurare ma wanda ya shekara 20, 30 a gidan aure zai iya gyarawa abubuwa da dama a cikin gidan auren, walau mace ko namiji. To malam, bari mu koma gare ka domin mu ji shi gidan auren nan da ya zamanto makarantar farko.
Assalamu alaikum wa rahmatullah a karo na biyu. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, in mun faɗa a tattaunawar mu da ta gabata cewar akan ce uwa ita ce makarantar farko. A mafi yawan lokaci gaskiya mutum bai cika zama makaranta ba. Makaranta wani bigire ne da ake karatu. Uwa mun ce ita ce malama, za mu ɗauke ta a haka a tattaunawar mu har zuwa ƙarshe. Shi kuma uba kamar proprietor ne, mai makarantar ne. Shi kuma gidan shi ne makarantar. 'Yan gidan kuma su ne ɗalibai.
Ɗalibai ba.
Saboda haka duk ƙwazon malami idan ya zama proprietor baya ba da haɗin kai, baya sauke nauyin da ya kamata, karatu ba zai yi ba. Duk ƙwazon proprietor idan ya kasance malaman kuma ba gogaggu ba ne, kuma ba su yadda su yi aikin ba, to shi ma karatun ba zai yi ba. Shi ya saka gidan aure yake tafiya a haka. Kamar yadda muka ce kuma makaranta ne, shi ne abin da dukkan abin da za ka yi a rayuwarka sai a ce meye background ɗinka. Wannan shi ne background ɗin. Wannan shi ne asalinka.
A ji asalinka da tushe.
Da kafin aure ya shiga wahala, za mu zo kansa insha Allah. Kafin aure ya tsinci kansa a halin da yake ciki, abin yana ɗaya daga shika-shikan da suka riƙe shi, shine gidan aure. Shi ne yake haifar da gidan aure ingantacce. Ingantaccen gidan aure shi yake haifar da gidan aure ingantacce. Idan mutum ya auri tsintacciyar mage, to ya ce kuma zai samu ingantaccen gidan aure.
To ana cewa dama ba ta mage.
Ba ta mage. Shi yasa koyaushe da mutan da in suka tashi suka fi ba da ƙarfi akan cewar 'yar wa ka aura, su waye iyayenta. Saboda gamsuwa da cewa iyayenta suna da tasiri na kurkusa akan ita wace ce. Komai inda ta kai da salaha, komai inda ta kai da salaha, gidan da ta fito yana da tasiri a ɗabi'arta. Illa man rahimallah, alƙalilu allazi la yuqallu, sai kaɗan da ba a lissafi da su. Da Allah ya ce yana fitar da rayayye daga cikin matacce, yana fitar da matacce daga cikin rayayye, wannan kuwa illa nadira. Amma mafi yawan lokaci wannan makarantar ita ce primary na yaro, shine birth certificate ɗinsa, shine secondary result ɗinsa, da shine kamar O level ɗinsa wanda zai ba shi damar ya shiga duk jami'ar duniya. Idan bai sami ingantacciya ba, to duk jami'ar da ya shiga in ma an ɗauke shi za a kore shi daga baya. Saboda gida nan ne position na farko wanda ake gina mutum abin da ya fi komai muhimmanci a rayuwarsa. Character, ɗabi'arsa ake gina masa. Shi kuma aka ce wai da Turanci suka faɗa, amma ma'anar abu suke cewa ya fi alheri sau dubu ka zama kana da ɗabi'a da halaye masu kyau, ba ka da ilimi, akan kana da ilimi na rubutu da karatu mai yawan tsiya, ba ka da ɗabi'a, ba ka da halaye.
Da abin da ma'aiki ya shahara shine wa innaka la'ala khuluqil azim. Kana da ɗabi'a maɗaukakiya, cikakkiya, mai kyau. Ita kuma ɗabi'a a gida ake koyonta, nan ne tushiyarta. Shi yasa ake cewa charity began at home. Idan lokacin da ya zama gidan mutum bai samu wannan ingantaccen gidan da iyayen suka yi tasiri cikin rayuwarsa ba, to shi kenan idan ya fito wannan abin zai kawo cikin al'umma da ya fito. Gida ba karatu da rubutu yake koya ba, ɗabi'a da gina maka character yake. Shi yasa duk su Plato, su Aristotle ba su ɗauki rubutu da karatu shine muhimmin abu yadda muka ɗauka yanzu ba. Muhimmin abu a gurinsa shine training of mind. Shi in an ce masa me education, yana cewa training of mind, gina zuciyar mutum.
Haka ne. Gina zuciya, haka ne.
Amma mu kuma yanzu karatunmu ya koma a kunkuturu. In ka biya yaro ya haddace, a'a, in dai yaro ya faɗi daidai yadda malami ya faɗa, ya ci.
Ya ci.
Ya wuce.
To shi kenan, surutun da yake nan.
In dai ya faɗa yadda aku take, in ka faɗa yaro ya maimaita daidai, ya wuce, sai halin a ajin gaba. Amma ɗabi'arsa, halayyarsa, ba ma ba da muhimmanci ko kaɗan a kai.
A canza ta In an ga
Shi ya saka duk waɗannan abubuwan da ake na ba daidai ba, sai ka samu mai ilimin addini a ciki, sai ka samu wanda ya gama jami'a, mai masters, mai digiri na ɗaya, mai digiri na uku yana shiga, saboda karatu aka koya masa ba ilimi ba, babu tarbiyya. Shi yasa makarantunmu na kan faɗa muke cewa education da Larabci sai su fassara Federal College of Education, sai su a kulliyatu tarbiyya alfederaliya, tarbiyya, kulliyatu tarbiyya, kulliya college, tarbiyya education. So dole gida ne yake gina ɗabi'a. Nan ne za ka koyi ci da sha, ka koyi sa hannu, ka koyi sa ƙafa, ka koyi sa takalmi, ka koyi sa kaya, ka koyi komai. Nan ne za a yi maka addu'ar kariya in ka sami iyaye na gari, yadda baban Nana Maryamu ta yi mata. Ta ce, "Allah, daman ne alƙawari in na haife shi zan sadaukar da shi a hidimarka. Wa inni wada'atuha unsa, sai gashi kuma mace na haifa. Wa laysa zakar kal unsa, shi kuwa mace da namiji ba ɗaya ba ne. Wa inni sammaituha Maryama wa inni u'izuha bika wa zurriyataha minash shaitanir rajim." Daga gida ne za a yi maka addu'ar kariya, a shirya ka yadda in ka fita shikenan za ka iya tarar goshin jirgi. Amma lokacin da ya zama da gidan auren da ya samu wannan matsalar, to 'ya'yan da za a samar, su 'ya'yan a cikin tarbiyyarsu ma sai an samu rauni, a cikin rayuwarsu ma sai an samu rauni. Lokacin shi yasa aka faɗa, masu nazarin rayuwar ɗan adam suka yi wani samfulin, aka ɗauki yaran da gidansu ba a zaman lafiya da kuma waɗanda gidansu auren ya mutu suna hannun matar uba, da kuma gidan da uban yana raye amma kamar baya nan, ƙadangaren bakin tulu ne, baya shiga sabgarsu ta ko'ina, da kuma waɗanda suke da iyaye da suka mai da hankali akan tarbiyya, har sa kayansu, har tafiyarsu, har maganarsu sai ta bambanta. Shi yasa ake cewa kowane ɗa, kowane tsuntsu kukan gidansu yake, hoto ne na gidansu.
kukan
Wani malami da na sha baki labarin nan, ya zo aka ba shi wai zai yi kamar rubutu ne akan zamantakewar gidajen aure. Da ya zo sai ya samu malami ɗan uwan shi mai hikima, sai ya ce, "To ni yanzu mutanen nan ba su san ni ba, ya za su ban damar in shiga gidaddajin su har in fahimci abu?"
Abin da
Sai ya ce, "Me ruwanka da gidaddajin Ya ce, "Ka tafi kasuwarsu da gun aikinsu da makarantunsu, ɗabi'ar da ka gani ita ce ta gidansu."
shi ne. Ita ce ta gidansu.
So da haka duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, za mu zo mu ga yaro mara haƙuri ya ɗau wuƙa ya taɓa wani abu, bi shi gidansu ka gani. Ka je gidansu ka ga dambarwar da ake da uban da uwar. Je ka rayuwar maƙota a unguwarsu ka ga wace rayuwar ake. Ba kasafai ba wanda ya taso a rayuwar da bai taɓa jin zagi a gidansu ba, bai taɓa jin wani abu ba, zai yi shi kaga fuskarsa a sake yana murna. Duk abin da ya taso ba a cikinsa ba zai ji nauyinsa, zai ji rashin sabon. Shi yasa shari'a ma ta hana bayyana sabo, saboda ganinsa da sabawa da shi zai sa ka saba, ya zama baya maka nauyi gurin yinsa. Ba wai an zaɓo ka ɓuya kai saɓo shi kenan ka tsira ba ne, ba ka tsira ba duka.
Saboda haka sai suka ce rayuwar ɗa, in dai ana so a samar da 'ya'ya na gari, kamar bulo ne, sai ka inganta molinsa. In kana son ka samar da 'ya'ya na gari, kamar kamfani ne da injina, sai an sami ingantattun injina ake samun production mai kyau. Haka duk yake, kamar makaranta ce, sai ka samu ingantaccen proprietor da ingantaccen malami, sannan ne za a samu ɗalibai na gari. Amma lokacin da aka samu wannan raunin, aka samu gap, shi ne zai haifar da waɗannan abubuwan da muke ciki. A wannan damar shigenta nakan yawan yin amfani da ita. Zan kira akan mutum biyu: iyaye, mu ƙoƙari mu saka aminci a gidanmu. Ka daina ɗaukan uba in ka ci da gidan ka fita, za mu zo kansa. Kai ƙoƙari tsakaninka da matarka ka gina aminci. Ta gamsu abin da kake mata gwargwadon ƙarfinka ne. Zai ɗauke ka lokaci saboda shaiɗan zai dinga shiga. Zai tunzura ka, zai tunzura ta, zai kuma shiga tsakani ya hana ku ganin daidai. Amma in ka samu hankalin matarka ta gamsu, za ka samu sauƙi a mu'amalarka. Idan matar ke kuma ki ƙoƙari ki amintar da mijinki, ya gamsu rayuwa dan shi kike da aminci a tsakaninku. Shi ma za ki ga tausayinsa da komai ya ƙaru a kanki. Sannan gwamnatoci, mu ƙoƙari mu tabbatar gidaje ana zaune cikin aminci. Za su haifar mana 'ya'ya masu aminci. Za mu huta da kashe kuɗi a tsaro. Amma in muka ci gaba da faɗa da 'ya'yan da aka turo maka waɗanda suka fito daga masifa, za a ci gaba da aiko maka wasu 'ya'yan ne na masifa.
Saboda mukami ne na a faɗa details.
Har yanzu waɗanda ake haifa ɗin ba daina haifarsu aka yi ba. In ka kashe duka waɗanda suke ta'adda yanzu, wasu ake kuma turo maka daga gidaje. Yaro ne ƙanƙani ɗan shekara 10 ko ƙasa da haka, za ka ji yana iya furta kalmomin da da sai a daji ake faɗa.
Sosai.
Zan kashe, zan kaza. Da sai a daji mafarauta suke faɗa. Ba sa iya furta kalma haka tsirara ta, sai dai su ce zan maganin ka ko zan ga bayan ka ko zan wani abu. Har Bahaushe yake ɗauka wane ya ce zai ga bayana. Amma yanzu tsirarar kalmomin yaran suke faɗa. Amma gwamnati har yanzu hankalinta ya fi mai da hankali wai akan kangararru na waje kaɗai. Hankalin mai yankan kaba ya koma garina. Gwamnati dole ta kalli yadda za ta inganta rayuwarmu ta iyali. Ya zama aminci ya nasu a tsakaninmu tun daga gidajenmu. Ya zama muna ƙoƙarin rayuwar taimakon juna. To in Allah ya yarda zai wa gwamnati sauƙi da a sami wannan tsaron. In Allah ya yarda a haɗuwarmu ta gaba za mu tattauna gaɓa ta gaba cewa shin zai iya yiwuwa, duk da mun fara ta, shin zai iya yiwuwa a samu ingantacciyar rayuwar aure idan gidan auren da matsala? In muka bari gidan auren ya shiga matsala da hayaniya, shin mijin zai ji daɗi? Shin matar za ta iya rayuwa cikin jin daɗi? Shin 'ya'yan za su rayu cikin jin daɗi? Zan muku gutsire a ciki, za a yi wankin doki ne. In gidan aure bai zauna lafiya ba, za a yi wankin doki. Mata a tsaye, doki a tsaye, mai wanki a tsaye, har a tashi.
Kowa sai ta tsaye. Mai wanki a
Allah ya dace.
Amin, amin. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu dakata a nan sai wato fitowa ta gaban Allah ya yarda. Kamar yadda malam ya ce, shin za a iya samun ingantacciyar rayuwa a gidan aure alhalin gidan auren dai to ga shi dai ga yadda yake? To za mu ji insha Allah. To malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Kada a mance a yi subscribing, a yi liking, a yi comment domin mu taru a ladan, mu samu sadakatul jariya, kuma a samu ƙarfafawa ga wannan kafa da aka buɗe mai albarka.
To masha Allah. Madadin shi malam ɗin nake mana fatan alkhairi. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.